Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Har yanzu dai muna cikin batun nan namu ne na rubutun insha'i. A darasin da ya gabata mun kawo batutuwa dangane da irin yadda ake iya gina rubutun insha'i na mayarwa. To me ake nufi da rubutun insha'i na mayarwa? Rubutun insha'i na mayarwa nau'i ne daga cikin nau'o'in da ake da su a ire-iren rubutun insha'i. Dangane da irin wannan rubutun insha'i na mayarwa, irin wannan na buƙatar ɗalibi ne ya gudanar da bincike ta hanyar gano matsalolin da ke cikin wani al'amari domin bin hanyoyin da za a iya samun nasarori ta hanyar warware waɗancan matsaloli da ya gano ko kuma ya binciko. Bayani ne kawai yake so ya gamsar da masu sauraro ko masu karatu ta hanyar bayar da ainihin irin abubuwan da wannan al'amari ya ƙunsa domin ya warware ko ya fayyace wannan al'amari dalla-dalla, daki-daki. Misali, idan aka ce wa ɗalibi inda zai rayu a duniya, rayuwa ta har abada ma ba mutuwa, ya yake ganin rayuwarsa za ta kasance? To a nan zai fito da bayani ne dalla-dalla ta hanyar gabatarwarsa da gundari, sannan da kammalawa, domin nuna hoton yadda rayuwarsa za ta kasance tun daga ƙuruciyarsa ko haihuwarsa har zuwa tasowarsa, zuwa ƙuruciyarsa, zuwa tsufarsa, da kuma shin akwai ma tsufar, ya yadda za a tsufar, shin kuma kaman wani irin girma ne mutum zai kasance a yanayin da zai ɗauki tsawon wa'adin rayuwar duniya gaba ɗaya ba tare da ya mutu ba? Zai cigaba da girma ne ko da ya kai wani mataki ne kawai zai tsaya? Shin zai riƙa tsufa ko babu tsufa? Akwai gajiya ko babu gajiya? Akwai ciwo ko babu ciwo? Duk waɗannan abubuwan zai fayyace su daki-daki ta yadda masu sauraro za su ji cewa eh, lallai wannan ɗalibi ya san abin da yake nufi. Ko kuma a ce mishi mene ne dalilin da ya sa ya fi son lokacin zafi? To nan ma haka zai ɗauko bayanansa domin fayyace dalilan da ya sa ya fi son lokacin zafi. Idan kuma ya fi son lokacin sanyi ne, to haka ma zai cigaba da bayaninsa, zai ɗauko bayaninsa ya gabatar, sannan ya yi gundari, sannan ya yi kammalawarsa ta hanyar da mutane za su gamsu cewa lallai wannan ɗalibi ya san abin da yake yi. Akan yi haka ne wa ɗalibai domin kaifafa tunaninsu, domin a daɗa kaifafa musu ƙwaƙwalwa, a kaifafa musu nazari, a kaifafa musu tunani ta yadda za a kintsa su wajen shirin fuskantar ƙalubalen rayuwa. A nan zan dakata cikin wannan shiri tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba inda za mu gabatar da wani nau'i na rubutun insha'i. Ina roƙon a mun liking ko a mun subscription, wato a subscribing mun channel ɗina, sannan a yi comment domin a gudu tare a tsira tare. Naku Yakubu Muhammad Harun, Dadin Hausa TV. Na gode, Allah sada mu da alherinsa. Amin.